Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ayyukan Hajji, shiri da muke bayani akan ayyukan hajji a taƙaice. A cikin shirin da ya gabata muna yin magana ne akan abin da ya shafi wanda ya manta sanya kayan ihrami. Sanya kayan ihrami, kamar yadda muka faɗa, wajibi ne, yana daga cikin, wato shine wajibi na farko a cikin wajibat na ayyukan hajji. Idan mutum ya manta bai sanya kayan ihrami ba har ya je Mina, wato ya je Mina ko ya je filin Arafa, to a wannan lokaci idan mutum ya tuna, to wajibi ya koma ya sanya kayan ihrami, ya koma cikin Maka ya sanya kayan ihrami sai ya dawo idan hakan zai yiwu. Amma idan saboda kurewar lokaci ko wata mushkila daban ba zai iya komawa ba, to a wannan guri da ya tuna sai ya sanya kayansa na ihrami sai ya ci gaba da ayyukansa, babu matsala. Abu na gaba kuma, idan mutum ya zamanto ya manta sanya kayan ihrami, bai tuna cewa bai yi ihrami ba har sai bayan da ya gama aikin hajjinsa gaba ɗaya, to shi ma a wannan guri aka ce idan har wannan tun da ya riga ya kammala aikin hajji babu yadda za a ya koma, to a nan shi kenan aikin hajjinsa ya yi, tun da ya yi rashin sanya kayan ihramin nan, rashin yin ihramin nan saboda mantuwa ne, a nan shi kenan aikin hajjinsa ya yi. Amma abin da aka faɗa shi ne abin da yake ihtiyadi, abin da ya fi masa ihtiyadi shi kenan, idan wata shekarar daga shekaru Allah ya hore masa ya samu sukunin da zai daɗa dawowa ya hajji, to ya sake wannan hajjin ya fi. Amma idan babu sukuni, to shi kenan ba shi da matsala, wannan aikin hajji nasa ya inganta. Wannan kenan dangane da mas'ala ta abin da ya shafi sanya kayan ihrami ta bisa da mantuwa da kuma ko kuma rashin sani. Amma yanzu da za mu zo mu ga cewa mutumin da ya zo bai sanya kayan ihrami ba, idan mantuwa ya mun faɗi laifi, mun faɗi hukunci. Idan mantuwa ya mun faɗi hukunci. Amma idan kuma jahilci ne, shi ma mun faɗi hukunci. Ma'ana wanda ya jahilci hukuncin, bai sani ba, ya zo bai sanya kayan ihrami ba, idan yana Arafa sai ya koma Maka ya sanya. In bayan yana Arafa ɗin ba zai iya zuwa ba, ba lokaci ko a wata matsala, to hajjinsa ya yi. In kuma sai da ya gama aikin hajjin gaba ɗaya ya fahimci cewa ashe wanda bai sanya kayan ihrami ba, ashe dole ne mutum sai ya yi ihrami sannan zai aikin hajji, ya jahilci hukuncin, a nan ma tun da ya riga ya gama aikin hajji, aikin hajjinsa ya inganta, illa iyaka in ya samu sukuni wata shekarar ya sake wannan aikin hajji din. Wannan kenan hukuncin mantuwa da kuma hukunci na jahilci. To babbar rigima a nan ita ce mutumin da ya zamanto cewa amidan muta'ammidan ne, ya zo ya ƙi sanya kayan ihrami. Hakan nan ya san cewa wajibi ne a sanya kayan ihrami, ya san cewa sanya kayan ihrami yana daga cikin wajibat na ayyukan hajji, amma sai ya ƙi sanyawa. Menene hukuncinsa? To idan ya zamanto cewa a nan ba zai iya komawa ya sanya kayan ihrami, da wannan kayan ihramin ya zo ya riski tsayuwa Arafa, ya riski tsayuwan mash'ar, almash'arul haram ko kuma Muzdalifa, in dai ba zai iya yin haka ba, to wannan mutumin ya rasa aikin hajji, aikin hajjinsa ya ɓace. Dole ne idan ya zamanto daman ya zama mustati a wannan shekarar ya sami ikon yin aikin hajji, to yanzu istaqarra alaihi alhajju, aikin hajjin bana ya ɓace. Wata shekarar dole ne wata shekarar daga shekaru ya dawo ya sake wannan aikin hajji. Wannan kenan saboda me? Ai bisa ganganci yake. Kun ga anan bambanci tsakanin jahilci da mantuwa da kuma menene, da kuma abin da ya shafi yin ganganci. Wanda ya ganganci daman shi ya sai wa kansa abin da Bahaushe yake cewa wai duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar masa da ruwa. Sannan akwai wata mas'ala ita ma daga nan abin da ya shafi dai shi wannan sanya kayan ihrami, cewa wannan kayan ihrami da mutum zai sanya, wanda mun faɗa a cikin abin da ya shafi wato aikin umara, cewa kaya ne guda biyu.
Akwai wanda ake ɗaurawa zane, akwai kuma wanda ake ɗorawa a kan kafaɗu. Waɗannan kaya guda biyu ɗin, na farko kamar yadda muka faɗa, mutum a babi na tunatarwa, mutum zai fara zuwa wannan yana cikin Makka daman, zai cire kayan jikinsa. Idan ya cire kayan jikinsa, sai ya sanya wannan kayan ihrami. In ya sanya wannan kayan ihrami, sai ya yi talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Yayi waɗannan talbiyoyi guda huɗu, wato Allah labbaika labbaika guda huɗu. Na farko labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Waɗannan su ne talbiyoyi guda huɗu da ake yi. Sauran duk abin da ya biyo baya mustahabbi ne idan mutum ya yi haka. Wannan kenan. Don haka idan mutum ya yi haka, to yanzu fa ya zama muhrim. Daga ya sanya kayan ihramin nan, yanzu ya zama abin da ake ce masa muhrim, ma'ana wanda yake halin ihrami. Wanda yake halin ihrami, kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba, akwai abubuwa sama da guda 20. Idan muka faɗe su a tattare, muna iya cewa abubuwa guda 24 da ake ce musu muharramatul ihram. Waɗannan muharramatul ihram su ne abubuwan da suka haramta ga wanda yake halin ihrami ya aikata su. Insha Allahu za mu yi bayanin su a rarrabe. Wannan wajibi na farko kenan daga wajibat na aikin hajji. Wajibi na biyu kuma shine tsayuwa Arafa. Wannan tsayuwa Arafa wajibi ne daga cikin wajibat na aikin hajji, kuma shine wajibi na biyu. Abin da ake nufi da tsayuwa Arafa ɗin nan shine mutum ya tsinci kansa a wannan abin da ake ce masa sa'idu Arafa, wato filin Arafa ɗin nan, wannan bigire, wannan mahalli na Arafa, mutum ya samu kansa ya zama ya halarci wannan gurin, sawa'un yana zaune ne ko yana tsaye ne ko yana kwance ne ko yana kan abin hawa ne, duk wani hali da yake ciki, mutuƙar ya samu halattuwar wannan guri, wannan ya halarci wannan guri, ya samu kansa a wannan guri, shi ake ce masa alwuqufu bi Arafa, tsayuwa Arafa. Sannan akwai abu guda biyu a nan wajen. Abu na farko, tsayuwa Arafa ɗin nan rukunun min arkanil hajj, rukuni ne daga cikin rukunai na hajji. Amma me ake nufi? Shin tsayuwa ɗin mutum ya tsaya a gurin, mun faɗa ba wai ana nufin fa ya tsaya a tsaye ba, duk da cewa ana so mutum ya ɗan tsaya ko da wasu 'yan sakunkuna ne, amma abin da ake nufi da rukuni daga cikin rukunan hajji shine at-tawajud, al-hudur, al-wujud. Mutum ya zama ya halatta, mutum ya zama yana gurin, mutum ya zama yana cikin wannan guri ko da na 'yan mintuna ne. Wannan tsayuwan na 'yan mintuna, shi wannan ya zama yana gurin na 'yan mintuna ko da na wasu lahaza, wato musammal hudur. Abin da a al'adance za a ce mutumin nan yana gurin, ya je gurin, to wannan shi ake nufi da mutum ya yi tsayuwa Arafa. A kwance ne ya shiga gurin, a zaune ne ya shiga gurin, a tsaye ne ya shiga gurin, duk a yanayin da ya je yana cikin wannan gurin, to shi ake cewa ya yi tsayuwa Arafa. Akwai mas'ala, yaushe ne ake yin tsayuwa Arafa? Lokacin da ake yin tsayuwa Arafa shine daga lokacin da rana ta yi zawali har zuwa lokacin magrib. Mun sani akwai magana tsakanin fuqaha'u, a tsakanin fuqaha'u bambanci tsakanin ghurub da maghrib. Wasu malaman suka ce ai ghurub ɗin nan shine lokacin da rana ta faɗi. Wannan lokacin da rana ta faɗi, wasu malaman a makarantar Ahlul Bait kamar su Ayatollah Makarim sun ce wannan lokacin da rana ta yi ghurub shine lokacin sallar magariba. Amma kamar fatawa ta su Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, maghrib shine lokacin sallar magariba, wanda tsakanin ghurub da maghrib akan ce akwai rata tsakanin su na mintuna da yawansu ya kai daga minti 10 har zuwa kimanin minti 15. Akan samu wannan rata tsakanin faduwar rana da kuma magrib. To Wasu malaman, kamar da muka faɗa, waɗanda suka ce gurub shine lokacin maghrib, kaga har zuwa wannan lokacin. Waɗanda suka ce maghrib shine lokacin maghrib, to kaga shi ma sai wannan lokacin ya cika. Wannan tsayuwa daga lokacin da rana ta yi zawali har zuwa lokaci na maghrib, aka ce wajibi ne mahajjaci ya zama yana filin Arafa, ma'ana ya tsinci kansa, ya zama ya kai kansa wannan guri na Arafa daga lokacin da rana ta faɗi har zuwa lokaci, afwan, daga lokacin da rana ta yi zawali har zuwa lokacin magariba, wajibi ne ya zama yana wannan gurin. Me ibada a nan gurin? Shi wannan ya tsinci kansa a gurin shine ibada. Ko da kwa bai faɗi ko da bai ce ya Allah ba, ko da bai faɗi sunan Allah guda ɗaya ba. Duk da cewa mustahabbi ne idan mutum yana wannan gurin ya shagalta da yin ibadoji da addu'o'i, saboda ita rana ta Arafa rana ce wacce ƙofar Allah da ƙofar amsa addu'a take a buɗe. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai biya masa. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Babban misdaƙinta shine ranar Arafa. Rana ce wacce mutum ya tunkari wani abin halitta koma bayan Allah da addu'a da buƙata babban kuskure ne. A wannan lokaci ƙofar Allah a buɗe take, kamar yadda ko da yaushe daman ƙofar Allah a buɗe take, amma wannan lokaci na Arafa yana da wata khususiya, lokaci ne na musamman. To akwai addu'o'i kamar su addu'a ta Imam Hussein alaihi salam ranar Arafa, akwai addu'a ta al-Imam Zainul Abidin alaihi salam ranar Arafa. To ana so mutum ya shagalta da waɗannan. To a nan tsayi wannan ta Arafa abu guda biyu za mu iya faɗa a ciki. Akwai tsayuwar da ita rukuni ce ta rukunan aikin hajji, akwai kuma tsayuwar da take wajibi ce daga cikin wajibat na aikin hajji. Tsayuwar da take rukuni ce ita ce mutum ya tsinci kansa ya zama yana wannan gurin lahazatan musammal hudur, ma'ana ya zama yana filin Arafa daidai yadda za a ce ai wannan ya je gurin Arafa ɗin, yana gurin Arafa. Wato ko da wasu 'yan mintuna ne, ko da 'yan wasu lahazozi ne a ce mutum yana wannan gurin, shine na rukuni. Amma ya kasance a gurin tun daga zawali har zuwa lokacin da rana za ta faɗi ko kuma lokacin magariba, wannan shi kuma wajibi ne. Don haka idan da mutum bisa ganganci zai ƙi yin tsayuwa Arafa ɗin nan, wannan wacce aka ce lahaza, ma'ana ya zama kwata-kwata ba bai je filin Arafa ba, ya zama kwata-kwata bai je filin Arafa ba, to kaga wannan aikin hajji kuma bisa ganganci, kaga wannan aikin hajji babu shi, ba shi da aikin hajji. Amma da mutum zai je filin Arafa ɗin ya ɗan samu kansa a wannan gurin zuwa 'yan wannan lahaza ɗin, ɗan wannan wato mudda ta lokacin da zai zama yana gurin kafin rana ta faɗi, kafin magariba sai ya fita, ko bisa ganganci ko bisa uzuri ko bisa mantuwa ko bisa jahilci, to aikin hajjinsa bai ɓace ba. Illa iyaka idan bisa ganganci ne yana da kafara a kansa, wacce zai yi kafara zai ba da raƙumi. Wannan kenan a taƙaice abin da ya shafi bambanci tsakanin tsayuwa Arafa wacce take ta wajibi da kuma tsayuwa Arafa wacce take ta rukuni ce, bayan wajibi ce rukuni ce. Wannan za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci, sai a tara a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.